Ok, halbi ne sun kai koko sara ne sun kai?
Halbi ne sun kai.
Ok, halbi ne sun kai.
Ba ma guda ba.
Ba halbi guda ba. To, bancin shi akwai wani wanda aka kashe cikin makwabtan nashi?
To, akwai gidan Abu Lagwaja.
Na'am.
Da to nan dai makwabta nan da ya kusa da shi gidan Abu Lagwaja kawai ne, sai mai girma Yarima.
Ok, Yarima Jangebe ko?
Yariman Jangebe.
An ce da shi an ka tai ko?
Shi an ka tafi.
Ok, lokacin da abin ya faru, shin jami'an tsaro sun kawo gudunmawa ko wasu kawo ba?
Gaskiya sun kawo gudunmuwa kuma sun yi iya ƙoƙarin su sosai. Abin dai ne ya fi ƙarfin su.
To an ce kuma an ƙone mota jami'an tsaro, ko haka ne?
Lalle an ƙone masu mota.
Kuma an ce an halbe mutum biyu, ko haka ne?
An ce an halbe mutum biyu daga cikinsu.
Garin Jangebe na ɗaya daga cikin gundumomi 11 da ke ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara da ke jihar Zamfara. Garin na ɗaya daga cikin garuruwan da ke fama da matsalar tsaro a jihar, da matsalar tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, domin ko a ranar 26 ga watan biyu shekara ta 2021 sai da 'yan bindiga suka shiga garin, inda suka yi garkuwa da ɗaliban makarantar sakandare ta 'yan mata ta kwana da ke garin, inda suka yi garkuwa da 'yan mata 279, wanda bayan kwashe kwanaki da dama aka sako su bayan tattaunawa da gwamnatin wancan lokacin. Sai kuma iyalan ɗan majalisar jihar, wanda a kwana-kwana a baya-bayan nan shi ma an yi garkuwa da iyalinsa, da dai sauran ɗauki ɗaiɗai da 'yan bindiga ke ci gaba da yin al'ummar garin, wanda ko a daren jiya sai da 'yan bindiga sun kai wa garin ƙawanya, inda suka kashe ɗaya daga cikin shugaban asibitocin garin mai suna Dr. Aminu Siddi, tare da kwashe dukkan iyalansa da kuma Yariman Jangebe da maƙwabta da dama, tare da harbin jami'in tsaro biyu tare da ƙona motarsu. Ga dai cikakkiyar zantawar da muka yi da ɗaya daga cikin al'ummar garin, wanda ganau yake ba jiyau ba, inda ya muna bayani dalla-dalla akan aika aikar da 'yan bindiga suka yi masu a daren jiya.
Sai Allah ya sa ni falka, sai na ji ana ta hayaniya. Na ma yi dibin faɗa ne irin wanda aka na shiya tsakanin mata da mata, wata rigima ce ta ɗan abun nan. To ashe ɓarayi ne sun kawo mai attack gidan nashi.
To. Ok, lokacin da ɓarayin sun ka shigo, shin suna da yawa ko sun ka shigo cikin garin Jangebe ko ba su da yawa?
Gaskiya ga alama suna da yawa sosai.
Ga alama suna da yawa.
Don gaba ɗaya area nan sun zagaye ta, area tamu.
Ok, me sunan area taku?
Randar Ruwa 2.
Ok, Randar Ruwa ko? Ok, to. Shin buɗe gambu sun kai suka shiga ko hawa sun kai ta sama? Ta yaya aka suka shiga cikin gida ne?
Su buɗe gambu ba, nan ƙofar maƙwabci ne sun kai amfani da daga. Sun ka fasa peanut. Sai sun ka tsallaka sun ka hito ta can ƙofar gidan nashi. Muna sa ran ta nan ne sai sun ka halbai, da sun ka shigo haka sai sun ka halbai ta baya, shi bisa ya zo zai buɗe ƙofar.
Ok, halbi ne sun kai koko sara ne sun kai?
Halbi ne sun kai.
Ok, halbi ne sun kai.
Ba ma guda ba.
Ba halbi guda ba. To, bancin shi akwai wani wanda aka kashe cikin makwabtan nashi?
Gaskiya babu shi, amma dai akwai wanda an ka ji ma rauni.
Ok, akwai wanda an ka
Wani surukin mai wannan gidan, maƙwabcin nashi.
Eh, shi an ka ji ma rauni ko?
An ka ji ma rauni kuma an tafi da 'ya'yansa.
Ok, an ce an tai da mutane da yawa.
Lalle an tafi mutane sosai.
Da shi Marigayi ɗin da makwabta ne, haka ne?
Haka ne gaskiya.
An je da suwa?
An je da su sosai, har da yara.
Har da yara? To kamar yanzu shi marigayi ɗin misali, kamar yana da mata nawa?
Yana da mata biyu.
Ok, 'ya'ya wa?
'Ya'ya na da 'ya'ya biyar.
'Ya'ya biyar duk gaba ɗaya an ka tai da suwa ko akwai wanda ba tai da shi ba?
Su babban ɗan ɗan shi namiji, shi Allah mahita ba a tafi da shi ba.
Ok, shi ba tai da shi ba ko?
Ƙannensa gaba ɗaya an tafi da su. Da
Ok, to. A cikin makwabtansa, kamar da wani gida da wani gida da wani gida aka ɗauki mutane?
To akwai gidan Abu Lagwaja.
Na'am.
Da to nan dai makwabta nan da ya kusa da shi gidan Abu Lagwaja kawai ne, sai mai girma Yarima.
Ok, Yarima Jangebe ko?
Yariman Jangebe.
An ce da shi an ka tai ko?
Shi an ka tafi.
Ok, lokacin da abin ya faru, shin jami'an tsaro sun kawo gudunmawa ko wasu kawo ba?
Gaskiya sun kawo gudunmuwa kuma sun yi iya ƙoƙarin su sosai. Abin dai ne ya fi ƙarfin su.
To an ce kuma an ƙone mota jami'an tsaro, ko haka ne?
Lalle an ƙone masu mota.
Kuma an ce an halbe mutum biyu, ko haka ne?
An ce an halbe mutum biyu daga cikinsu, yanzu haka an ce suna asibiti.
Ok, yanzu zaman da aka yi. To.
Yanzu wani irin kira za ka yi zuwa ga gwamnati domin ta taimaka, saboda shigo da an kai Jangebe ba so guda an ka shigo ba? Akalla wancan lokaci ina ganin an shigo lokacin da an ka ɗauki 'yan boarding, sannan kuma an shigo lokacin da aka kori shanu, ka an yi shiga dai at least za ta kai da yawa cikin garin Jangebe. Wani irin kira za ka yi misali ga gwamnati domin a samu matakin da an ka ɗauka akan wannan matsaloli da yake faruwa na harkar tsaro?
Kiran da zan yi ga gwamnati da mai girma gwamna, muna neman buƙatar taimakon gaggawa na samun mana da jami'an tsaro, sannan da ba 'yan sa kai goyon baya, don su ma suna iya ƙoƙarin su, a zanki tallafa masu, sannan a samu masu makamai. Muna neman wannan taimakon daga gwamna.
Kamar lokacin da barayi sun ka shigo, lokacin da an ka ɗauki 'yan boarding da shigo da sun kai jiya, wani lokaci ka tunanin cewa barayi sun shigowa da yawa da na jiya da na wancan lokaci?
Alhaƙiƙanin gaskiya, lokacin da sun ka shigo na boarding ba ni ciki, ba na gari.
Ba ka gari.
Sannan kuma da shigowar da sun kai da gidan Honorable Aminu Ardo. Ita yana nan, amma dai ina sa ran wannan tahowar da sun kai ta fi yawa. Sun fi yawa sosai.
Ok, ga tahowar da sun kai ko?
Don kowane angle akwai mutane, akwai ɓarayi.
Ok, to.
Don gaba ɗaya sun wa garin zobe.
Ok, duk sun kamar sun kewaye garin kenan.
Sun kewaye garin kowace shiya.
Kuma sun yi halbe-halbe an ka ce.
Sun yi halbe-halbe sosai.
Sosai. Amma sai dai ba su kashe kowa ba, shi marigayi Aminu shi ɗaya sun kashe ko?
Shi kawai sun ka kasa.
To Allah ka ji kanshi.
Amin summa.
Allah ka yi mashi rahama. Mun gode ƙwarai. Thank you.